Haka ne Ahmad, amma ina son ka sani duk mai son ganin gobensa ya zama dole a gare shi ya bi ta yau. A koda yaushe rayuwa ta cikin barazana take. Za ta kai ni ko zan kai ta shine abin da ban sani ba.
A'a Zainab, sai dai mu kai ta. Ina so ki sani, sadauki shi ke sadaukar da rayuwarsa a bisa ƙaramin dalili. Jarumi kuma a kodayaushe farauta a kan soyayya.
Da ina yanayin fushi, in na ganki ina jin nutsuwa. Tare muke kashe.
Zainab, da a ce manyan mu sun tsaya mana, da rayuwar mu ta kasance haka. Matasan mu a yau babu aikin yi. Ba su damu da mu ba. Gabaki ɗaya sun shafa, duk sun manta da cewa mun zaɓe su ne domin su samu mana da adalci. Duba rayuwar mu a yau. Babu aikin yi da yau za mu tsaya mu duka dogara da yau za mu riƙe mana dogaro. Kwata-kwata ba su ɗauke mu bakin komai ba. Zainab, ko me kika yi daidai ne a gurina.
Bata kare ba fa, akwai kaya kasa. Akwai kaya kasa.
Me kika rasa bayan ke riƙe Allah da manzonsa? Zainab, kalli cikin ƙwayar ido. Ina so ki sani, muddin ina raye ba za ki na masa wannan. Ba komai ba ne zai kaddara ta ce ta zo a haka. Ban yi da na sani ba.
Ba za kuma mu taɓa yin da na sani ba.
Zi, ya na ga yanayin ki ya canza cikin ƙanƙanin lokaci.
Matso ka ji. Ba lafiya, akwai wani a nan wanda ban yarda da shi ba.
Na daɗe da sanin haka. Zan ji da komai, amma kafin nan ya kamata ki bar nan gurin. Dole ki bar nan gurin. Za mu buga wata wasa. Yanzu aka fara. Bai san komai ba. Ya kamata ki.
Tune ginshiƙin halitta, duk wata rai tana gwada shi, wani ciki ya iske riba, wani ya faɗi kwai irin shi. Wani kusa a jarrabe shi da son wani wanda baya san shi. Da so cikin zuciya, hannu ban ga ya cire ba.
Kana ji na? Akwai wani nan gefe kusa da ni. Yana sanye da kaya 'yan shara haka. Za ga rigan je ga sanin bata da hannu kamar bilu. Ban yarda da shi ba, dan leken asiri ne. A kuji da shi.
Da a ce so cikin ƙwaƙwalwa yake, da na rabo da shi. Da a ce ɗan adam kamar ni yake, da na yaƙi da shi. Da a aljan ya zo da ayar Allah zan faɗa da shi. Cuta mara magani so ɗa amma rashin uba. Ciniki.